To, ga Nana Khadija nan, kamar yadda kuke gani, ga ƙawayenta. Wannan shine bikin Khadija da Sani ɗan kaka. Muna da Dangote, muna da ɗan tata, muna da ɗan Kabo, muna da ɗan Bello. To, wannan bikin ɗan tata, ko na ce family ɗan tata, Sani ɗan tata. To, kun ga akwai wani sirri a cikin ɗan ɗan ɗin nan. Kawai kowa ya je nema ɗan ya liƙa ma sunan shi kawai, sai shi mai zamanto ɗan duniya, ɗan Najeriya, an san shi. To dai wannan ita ce mahaifiyar amarya, wato Khadija. Ga ta nan dai kun ganta da ita da mutanenta da ƙawayenta. Wani ce zamani yanzu fa sai ku ga iyayen amarya kamar su ne amaran. Kai, ya salam, Allah ka nuna mana auren namu. Allah ka sa lokacin mu ma mu yi acan acan haka nan. To kun ga dai wannan ita ce mahaifiyar amarya, mahaifiyar Khadija. To ga ta nan dai ita ma tana jin kanta haka nan dai, ga ƙawayenta. To nan ga Khadija amarya da ita da mahaifiyarta. Kun gan su haka nan, an ce suna kama. Masha Allah, gaskiya wannan abin akwai daɗi. To mahasada dai haka nan wanda suka ce Khadija ba za a yi aure ba, waye waye, ko kuma irin masu ƙananan maganganu. To gashi nan dai irin kai, ya Allah. To me za ku ce, wani fata za ku yi basu haka nan dai? To ga amarya dai Khadija da ita da angonta Sani ɗan kaka. Ɗan kaka a Nasarawa muna da family ɗan mama. Su ma haka za ku gani ɗan ɗan na gaya muku, ku nemi ɗan ku liƙa ma sunan ku, akwai sirri a cikin wannan ɗan nan. Aka ce ɗan, to za ku gani akwai kuɗi ina jin a wannan sirrin nan. To kawai wannan dai family ɗan kaka, gashi nan kun gashi da shi da amaryan shi a cikin hayakin soyayya. Wasu burin su kawai su gansu a cikin wannan hayakin soyayya da waye waye haka nan dai. To Allah dai ya sa gidan zama ne. Waɗannan aunties ɗin amarya kenan, wato me ma aunties da Hausa? To su inna ko wane ne. To ga su dai kun gansu, masha Allah, kowa ya bada kala. Shi yasa nake son anko, da ashe ba yi anko ba haka za ku ga mutane haka haka nan dai. To maza kuna gani dai haka nan, shi yasa mata suke nace suke so a ba su kuɗin anko saboda kar su fita daban. To da a ce a nan akwai wanda bata sa anko ba, za ku ga duk sun zamanto irin uncomfortable haka nan, ba za a ba su shiga wannan layin ba. Amma yanzu kun gani haka nan dai, wasu sun yi adashin su, yanzu gashi nan sun zo sun yi dinki, kowa dai haka nan a can a can, kowa ya yi dinki irin kalan jikin shi haka nan dai, masha Allah. To gaskiya mata, Allah ya ba mu arziki mu dinga yin anko. To waɗannan kuma ƴan uwan ango kenan, kun gan su gasu nan masu cin cingom. To ga su nan dai kun gan su, ƴan uwan ango kenan, su ne masu blue. To su ma da nasu kalan anko daban-daban fa a wannan bikin, kowane ƙungiya ƙungiya, kowane menene da nasu kalan anko. To wannan dai ƴan uwan ango kenan. To gashi nan kuma su ma kun gan su, masha Allah, gaskiya yana da kyau, Allah ya ba kowa arziki. To ga shi nan dai kun ga amarya kamar daga wani ƙasa ne ma zan ce. To ga ta nan dai kun ganta, masha Allah, kamar daga India. To da kuma angonta shi ɗan kaka Sani, ko na ce da Sani, Sani ɗan kaka. To ga shi nan dai kun gansu, masha Allah, ɗinkin nan dai ya ɗinku tsakani da Allah. To haka nan dai za a je a fara, za a fara menene ma, aure bautan Ubangiji, ABU ɗin asali. Kusa an ce Ahmadu Bello University shine ABU. To sai kuma akwai aure bautan Ubangiji, asalin ABU kenan. To za a je a wannan ana menene, za a je ABU kenan. Ga amarya dai ta yi kyau, masha Allah, ɗinkin ta haka nan dai kun ganta. To me za ku ce, wani fata za ku yi masu? Aure kamar university haka yake. To shi yasa aka ce aure bauta ne, duk da shi university ba bauta ba ne. To duk wanda bai yi aure ba, damuwar shi ya aure. Haka duk wani ɗalibi damuwar shi ya shiga university. To sai ya shiga university ya dinga complain, ya ce kai wannan lecturer waye, ya tashi ya dawo. To haka aure, sai ka shiga auren kuma kaga an fara ana complain. To Allah ya sa wannan auren babu complain a cikin sa. Kun san akwai kuma wanda shi ma zai shiga karatun, ya shiga university, ba zai yi complain ba, zai je na jin daɗin makaranta. To Allah ya sa wannan auren shi ma daga an shiga a ji ana jin daɗin auren, a kasa fita, a ce kai wannan shi university ana gamawa, to aure kuma shi har abada ne insha Allah. Allah ya sa har abadan abada kenan haka nan dai. To gashi nan dai haka nan an kawo ta pretty. Allah ya sa yanda mamanta ta haife su, gashi nan har yanzu mamanta a can a can, to ita ma haka ta zuba kwayayyakin ta, ta zuba yaranta, kuma ita ma ta tsaya haka a can a can abinta. Gaskiya wannan color din yayi kyau, yayi karɓe ta. To Allah ya sa mu dace. Wani fata za ku yi musu, me za ku ƙara abin da aka ce? To.